Wala budda min zadin li kulli musafirin. Zamanka a duniya kaman tahiya ce ta mai balaguro, shi kuma kowanne mai balaguro dole yana buƙatan guzuri. To menene guzurin da zaka yi na wannan tahiyar ta duniya? Shine Allah yake cewa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ku yi guzuri, amma ku san mafi alkhairin guzuri shine takawa, shine tsoron Allah madaukakin sarki. Allah ya ƙara mana tsoronsa. Ɗan uwa masu girma, idan ba a manta ba har yanzu muna a cikin babu diyati, babu mai bayani akan diyoyi. Za mu tashi hadisi na 1180 da ko da 96. Mala ya ce wa anhu, الضمير يعود إلى عمرو بن شعيب. Har yanzu da gare sa Amr bin Shu'aib, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, lallai manzon Allah ya ce, fil mawadihi khamsun, a cikin jimuwa wadda take bayyana kashi za a ba da raƙumi guda biyar. Khamsun khamsun, ma'ana raƙumi guda biyar biyar, min al-ibli, na daga raƙumma. Rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito wal arba'a, da marawaita guda huɗu. Wa zada Ahmad, Ahmad ya ƙara, wal asabi'u sawa'un, ɗan yatsu duka ɗaya ne, kulluhunna ashrun, kowanne daga cikin su ɗa goma, ashrun ɗa goma, min al-ibli, daga cikin raƙumma. Wa sahahahu Ibn Khuzaima, al-Imam Ibn Khuzaima ya inganta wannan hadisin, wa Ibn Jarud, da Imam Ibn Jarud. Wannan hadisin kenan yana bayanin diya ta jimuwa. Idan aka jima mutum ga kai har jimuwar ta kai ga ƙashi, to diyarsa shine za a bashi raƙumi guda biyar, shine me yake da suna diyarsa. Idan kuma ‘yan yatsu ne, kowanne yatsa idan aka karya sa, to za a ba da diya ta raƙumi guda 10, kamar yadda muka gani a wancan satin. Mun san da cewa a musulunci idan ka jima wani, to ɗaya cikin biyu ne, ko ya nemi a yi ƙisasi, ma'ana ya rama, ko kuma a biya shi diya, ko kuma ya ce ya yahe gaba ɗaya. Ɗaya cikin uku kenan. In ya ce ƙisasi za a yi, ka karya mishi ɗan yatsa, kai ma sai a karya ma ɗan yatsa, irin ɗan yatsan da karya masa. Ka hoshe mishi kai, yanzu shi ma ƙisasi yake so, kai ma sai a hoshe maka kai. Wal juruha qisas. In kuma ya ce diya in jimuwa ce ta kai, raƙumi guda biyar, in kuma ɗan yatsa ne, raƙumi guda 10. Wannan musuluncin ya tsaurara wannan ne don saboda mutum ya nisanci jima mutane. Mala ya ce wa anhu qala, har yanzu ya ce da gare sa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, aqlu ahli dhimmati, diya ta kahuran amana, nisfu aqlil muslimina, rabin diyar musulmai ce. Rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito sa, wal arba'a, da marwaita hadisan nan guda huɗu. Wa lafzu Abi Dawud, amma a lafazin Abu Dawud, diyatul mu'ahidi nisfu diyatil hurri, diya ta kahurin amana rabin diya ta ɗace, ma'ana musulmi ɗa wanda ba bawa ba. Walin Nisa'i, a riwaya ta Imamun Nasa'i, aqlul mar'ati, diyar mace, mithlu aqlir rajuli, kamar diyar namiji ce, hatta yabluga thulutha min diyatiha, har sai ya kai ɗaya cikin uku na diyarta. Sai dai wannan hadisin da'ifi ne, wannan hadisin da'ifi ne. Wannan hadisan gaba ɗaya da ruwayoyinsu suna bayanin diyoyin nau'in mutane guda biyu, mace da kuma me yake da suna kahurin amana. Ma'ana shi kahuri idan aka kashe shi, idan wani musulmi ya kashe shi a cikin kuskure ko abin da ya kama da haka, in za a ba da diya, to rabin diyar musulmi ce. Idan ka kashe musulmi cikin kuskure, diya raƙumi guda nawa ne? Guda 100. An gane ko? To shi kahuri in ka kashe shi, diya raƙumi guda 50 ne. Afa naj'alul muslimina kal mujrimi, kenan ba ɗaya ba ne. Wancan jinin musulmi ya yi daraja akan jinin kahuri.
Sannan mace ita kuma diyyarta ita ma rabin diyyar ɗa namiji ce. Idan ka kashe mace cikin kuskure raƙumi 50 ne. Wannan hadisin ya ce kwatankwacin ta namiji ce, amma da'ifin hadisi ne. An gane da kyau ko? Magana mafi inganci ita mace diyyar ta rabin ta namiji ce. Mata za su iya cewa a ainan an yi zalunci ko? Sai mu ce musu ina, ainan adalci ne musulunci yayi. Domin lokacin da musulunci ya zo mace in ka kashe ta ka kashe banza. An gane da kyau ko? To ina lahi da ya zo ya ce a baku raƙumi 50 an kashe ku. Adalci yayi ko kuma zalunci yayi? Ba a ma kawo zancen zalunci. Ina lokacin in ka kashe mace ka kashe banza. An gane da kyau ko? Da musulunci ya zo ce to sai an ba da diya, in ka kashe ta sai ka ba da raƙumi 50. Amma idan wajen kisasi ne na qatlul amd, idan kisasi ne za a yi shi wannan babu wani bambanci. Ka kashe mace da gangan to kai ma za a kashe ka. Amma wajen diya ne aka bambanta. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Dai mala ya ce wa anhu qala, har yanzu da gare sa ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam aqlu shibhi al-amdi, diya ta kisa mai kama da ganganci, mughallazun, ana tsananta ta, mithlu aqli al-amdi, misalin diya ta ganganci, wala yuqtalu sahibuhu, sai dai ba a kashe wanda yayi kisa mai kama da ganganci. Wa zalika, an yi wannan ne an yanzu wa shaytanu, dan kada shaydan ya zuga mutane. An gane da kyau ko? Yanzu wannan ya zo alqur'ani, wa imma yanzaqannaka min ash-shaytani nazghun. An gane ko? To duka daga duka ma'anan su guda. Kenan dan kada shaydan ya zuga ku, fa yakunu dima'un bainan nasi, sai jini ya kasance tsakanin mutane fi ghairi baghinatin, ba tare da wata ƙiyayya ba, wala hamli silahin, kuma ko kuma ɗaukan me yake da suna makami. Akhrajahu ad-Daraqutni, Imam ad-Daraqutni ya rawaito sa, wa da'afahu, ya da'ifantar da shi. Sai dai magana mafi inganci hadisi ne hasan. Ma'anar wannan hadisin yana bayanin nau'in diya ta kisa kala biyu. A baya mun gayi akan cewa kisa kala uku ne. Akwai qatlul amdi, kisa na ganganci da gangan. Akwai qatlu shibhul amdi, kisa mai kama da ganganci. An gane da kyau ko? Akwai qatlul khata'i, shine kisa na kuskure. Kowannen su akwai abin da ke bambanta shi. Kisa na ganganci shine kayi niyyar kashe shi dama. An gane da ko? Shi kuma kisa mai kama da ganganci shine ka bige sa da abin da yakan iya yin kisa, amma kai niyyar ka ba kashe shi ba. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Sannan kisa na kuskure shine baka ma nuhi ka bige sa ba da abin da ka same sa. In mota ce baka ma nuhi dama ka kwashe shi ba. To wannan shine kenan. To wannan hadisin yana bayanin nau'in diya ta kisa na ganganci da kisa mai kama da ganganci. Dukkanin su diyar su mughallaza ce. A baya mun ga akan cewa diya kala biyu ce, akwai diya mughallaza, akwai diya mukhaffafa. Diya wadda aka tsaurara da diya wadda aka sauƙaƙa. Diyar da aka tsaurara ita ce wadda cikin raƙumi guda 100 da za a kawo dole sai an samu raƙumi 40 kowace tana da me? Tana da ciki. An tsaurara ko ba a tsaurara ba? Ita kuma waccan ba a ce sai an kama mai ciki ba. Domin aka ce raƙuma 40 mai ciki, to kamar an ce raƙuma guda nawa ce? 80 ko? Tunda wannan shi ne, tunda mafi yawanci dabbobi ba su cika yin ɓari ba kamar mata ko? Kamar 'yan adam. 'Yan adam su ne ake samun mata suna yawan ɓari, musamman wannan zamanin da ciye-ciyen abubuwa ya yawa. Da wuya ka samu sabon aure, an gane da kyau ko, ya zamanto lokaci guda an samu aihuwa a wannan zamanin ba tare da an samu ɓari ba. Sai an samu ɓari ɗai biyu sannan a samu wanda zai tsayawa. Ɓari ɗai biyu sai a samu wanda zai tsayawa. Dan matsaloli na ciye-ciye da abin da ake da abin da ya kama da haka. Kenan wannan shine abin da wannan hadisi yake bayani. Ma'ana kisa mai kama da ganganci an hana a yi kisasi ne, an hana a kashe wanda ya irin wannan kisa ne don saboda kada shaitan ya ta sa mutane suna haka, kuma ya zamanto ana ta kashe mutane ba tare da mutum ya yi da gangan ba. Wannan shine kenan. Mala ya ce wa an ibn Abbas, an karɓo daga Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya dada su shi da ma'aifinsa, qala ya ce qatala rajulun rajulan, Wani mutum ya kashe wani mutum ala ahdin nabi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon Allah. Faja'ala an-nabiyyu diyatahu, sai manzon Allah ya sanya diyarsa 12,000. Manzon Allah ya sanya diyarsa shine 12,000. Wa rawahu al-arba'a, marawaita hadisan nan guda huɗu suka rawaito sa. Wa rajjaha an-nasa'i, Imam an-nasa'i ya rinjayar da shi, wa Abu Hatim, da Abu Hatim sun rinjayar da cewa hadisi ne mursal. An gane da kyau ko? Jayyid. Kenan wannan hadisin da'ifi ne, lakin al'amala alaihi, al-hadithu da'ifun lakin al'amala alaihi. Idan ya kasance mutum zai ba da diya ta raƙumma, sai kasance shi bai da raƙumma, to a wannan lokacin sai a koma albadal, domin ka'ida suke cewa al-aslu fi diyati al-ibn, al-aslu fi diyati al-ibn, ma'ana asali a wajen diya shine a ba da raƙumma. Sai dai kuma suke cewa idza ta'azzara al-aslu yusaru ila al-badal, idan aka rasa asali sai a koma ga badali, ma'ana ya aka rasa raƙumma sai a koma ga kuɗi. Baka da raƙumma to sai a koma ga kuɗi. Magana mafi inganci shine za a kiyasta raƙumma guda 100 kin nan da aka ce za a bayar, me za a nawa za su iya yi. An gane da kyau ko? A wannan lokacin abin da aka kaddara raƙumman za su yi su za ka bayar a matsayin kuɗi. Wannan shine me yake da suna magana wadda take mafi inganci tsakanin mangunan malumai. Idan aka rasa raƙumma za a koma ga kuɗi. Idan kuma kuɗi ne za a ƙiyasta raƙumma guda 100n nan da mutum zai bayar a ƙiyasi nawa za su iya yi, to abin da za su yi shine za a bayar. Shi kuma ƙiyasi ya danganta daga lokaci zuwa lokaci. Akwai lokacin da raƙumma suna hauhawa, akwai lokacin da suna sabka. Kenan shi yasa me yake da suna malamai ba su kaddare ba, ba su kayyade ba, dole in kuɗi ne na diya ga abin da za a bayar, sai abin da aka kiyasta. Mala ya ce wa an Abi Rimsa, an karɓo daga Abu Rimsa. A samu na wannan sunan a dictionary. Rimsa suna ne daga cikin sunaye na magabata. Rimsa, an gane ko? Jayyid. Qala ya ce ataitu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, na zo a wajen ma'aikin Allah, wa ma'i ibni, a wurina a tare da ni akwai ɗana. Fa qala sai ce man hada, waye wannan yaron da ka zo da shi? Qultu, sai nace ibni, ai ɗana ne. Ishhadu ashhadu bihi, an gane ko? Ina shaidawa da cewa ɗana ne, shine ma'anar ashhadu bihi. A wata riwayar sai da ya rantsuwa ya ce i wa rabbil ka'aba, eh na rantse da wanda, na rantse da ubangijin ka'aba, ɗana ne wannan. An gane ko? Ina shaida maka da cewa shi ɗana ne. Qala, sai manzo Allah ya ce amma innahu la yajni alayka, amma ka san da cewa shi ba zai ɗauki laihinka ba. Ma'ana in ka kashe wani ba za ka kawo shi ba ka ce shi za a kashe a maimakon a kashe ka. Wala tajni alai, haka kai ma ba za ka ɗauke masa laihinsa ba. Ba za ya kashe wani ba ka zo ka ce maimakon a kashe shi kai a me, kai a kashe ka. Ban san ko an gane da kyau ba. Shine idan mutum ya wani laihi na jinaya, ka karya ma wani haƙora, yanzu an zo za a karya naka, sai ɗanka ya ce a'a ban yarda a karye ma babana, maimakon a karye ma babana a karye nawa. Sai a ce a'a to ai ba kai ka karye haƙoran ba ko? Domin bi Allah yake cewa wala taziru waziratun wizra ukhra, laihin wata baya hawa kan wata. Wannan shine kenan. Kun ga wannan aya tana ɗaya daga cikin qawaid alfiqhiyya wanda suke shiga abubuwa masu yawa. Misali ɗan zina, zaka ga akwai masu caci faɗin da suke cewa ɗan zina bai shiga aljanna. To kun ga aya ta ƙaryatar da su, wala taziru waziratun wizra ukhra, shi bai da laihin komai. Wanda a shekarun baya kamin zuwan sunna haka ake ta yaɗawa, wanda yaɗa wannan maganar yasa duk yaron da ya zo ta hanyar zina to bai zama tuwa mutumin kirki, dan gani yake ko yayi sallah aikin banza ne. An gane da kyau ko? Sai kasance mafi yawancin yan daba da yan ƙwace mafi yawancin su ɗiyan zina ne, dan suna ganin ko sun yi aikin ƙwarai bayan aljanna ba ne, an ce musu yan wuta ne. To sallan me za su yi su bata lokaci, kowa ma ya mutu in ana so. To amma da Ahlus sunna suka zo suka nuna wannan ƙarya ce, wannan kuskure ne, wanda yake nuna me yake da suna albarkar sunna. Kenan wannan hadisin yana nuna dai duk laihin da ya shahe ka to wani ba zai ɗauke maka shi ba. Duk wanda zaka ma ta'addanci to kai za a ramawa a kanka, wani ba zai ɗauke maka wannan ba.
Mala ya ce babu da'war dami wal qasama. Babu mai bayani akan ikirarin jini da alqasama. Ya ke ce ma ikirarin jini shine ka ce wani ya kashe maka wani, shine ikirarin jini. Ko ka ce wani ya zubda maka jini, wani ya karya maka haƙora, da'awa kenan. Wal qasama da alqasama, me ake ce ma alqasama? Shine a kashe muku dan uwa sai ya kasance kuna zargin wasu da su suka kashe shi, amma ba ku da dalilin da yake cewa su suka kashe shi, zargi dai ne kuke yi. An gane ko? To a wannan lokacin in har kuna so a yi muku kisasi ko diya, to sai kun zo kun yi rantsuwa guda 50. In kun yi rantsuwan nan shikenan, a wannan lokacin sai a muku abin da kuke so. An gane da kyau ko? Idan muka zo dai a cikin tafasil kin za mu ga bayani karara akan wannan. Shi ake cewa alqasama, daga alqasmu ne, dan saboda rantsuwar da ake mai yawa a ciki. A cikin shari'a babu wurin da ake rantsuwa mai yawa kamar wannan hukuncin. Ya ishe nuna maka girman al'amarin zub da jini, ta yanda wai akwai lokacin da za a zo ka yi rantsuwa 50, al'amarin zina kuma rantsuwa nawa ce kawai? Guda huɗu, ba ta wuce guda huɗu ba. Amma shi al'amarin zina, al'amarin kisa, har rantsuwa guda 50 za ka yi idan ka ɗallafa ma wani, kai ka zargi wanda cewa ya kashe maka naka. Mala ya ce an Sahal Ibn Abi Hathma, an karɓo daga Sahal ɗan Abi Hathma, an rijalin min kubara'i qaumihi, an karɓo daga wasu mazaje daga cikin manya-manyan mutanensa, anna Abdullahi ibn Sahal, akan cewa lallai Abdullahi bin Sahal wa Muhayyisa bin Mas'ud, da Muhayyisa dan Mas'ud. Ku samu na wannan suna a dictionary, Muhayyisa. Wannan sunayen guda biyu wanda suka samu ‘yan tawaye su riƙa sa su, Muhayyisa, Huwayyisa. An gane ko? Tunda a al'ada mafi yawanci ‘yan tawaye ana samun sunayen da suke kusa da juna, Hassan, Hussein, duk da asali ba tawaye ba ne. Muhayyisa, Huwayyisa sunan sahabbai ne. Kenan Abdullahi bin Sahal da Muhayyisa bin Mas'ud kharaja, sun huta ila Khaybara, zuwa Khaybar, min jahdin asabahu, dalilin wata wahala da ta same su. Fa utiya Muhayyisa, sai aka zo ma Muhayyisa, fa ukhbira, sai aka bashi labari anna Abdullahi bin Sahal, akan cewa Abdullahi bin Sahal qad qutila, an kashe sa, wa turiha fi aynin, kuma an jefa sa a cikin wata ijiyar ruwa. Fa ata yahudu, sai ya zo wajen Yahudawa, fa qala, sai ce antum wallahi qataltumuhu, na rantse da Allah ku kuka kashe shi. Qalu, suka ce wallahi ma qatalnahu, mun rantse da Allah ba mu kashe shi ba. Fa aqbala huwa wa akhuhu Huwayisa, ga nabiyun nan Huwayisa, sai suka fuskanto suka zo da shi da ɗan uwansa Huwayisa wa Abdurrahman bin Sahal, da Abdurrahman ɗan Sahal. Fa zahaba, ma'ana suka zo a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kawo ƙara. Ina wannan za a kaddara shi ne. Fa zahaba Muhayyisa li yatakallam, sai Muhayyisa ya je yayi magana. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce kabbir kabbir, ay da'il kabira yatakallam, bari babba yayi magana, bari babba yayi magana, shine kabbir kabbir, ba daga at-takbir ba ne, kabbir kabbir, an gane ko? Girmama girmama, bari babba ya fara magana, bari babba ya fara magana. Yuridu sinna, yana nufin wanda ya yi tsufa, ma'ana wanda ya yi shekaru daga cikin su. Fatakallama Huwayisa, sai Huwayisa ya magana domin shine babba. Thumma takallama Muhayyisa, sannan sai Muhayyisa shi ma ya magana. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce imma an yadu sahibakum, imma Yahudawa su biya diyan ɗan uwanku da aka kashe, wa imma an ya'zanu bi harbin, ko kuma mu yi musu shela ta yaƙi, ma'ana ko mu yaƙe su. Fakataba ilaihim fi zalika, sai manzon Allah ya rubuta musu game da wannan. Fakatabu, su ma sai suka turo saƙo, manzon Allah ya tura musu saƙo, sai suka turo mishi da saƙo. Inna wallahi ma qatalnahu, mu wallahi ba mu kashe shi ba. Faqala li Huwayisa, Sai manzo Allah ya ce ma Huwayisa wa Muhayyisa da Muhayyisa wa Abdurrahman bin Sahal da Abdurrahman dan Sahal, atahlifuna, za ku yi rantsuwa, wa tastahiquna dama sahibikum, sai ku cancanci jinin dan uwanku? Qalu, suka ce la, a'a, ba za mu yi rantsuwa ba, domin abin da ba mu gani ba zargi ne muke, kuma a ce mu yi rantsuwa. Qala, sai manzo Allah ya ce fatahlifu lakum yahudu, a in haka ne kenan Yahuda su sai su yi rantsuwa. Qalu, suka ce laisu muslimina, ai su ba musulmai ba ne, ya za mu yadda da rantsuwar su? Fa wadahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min indihi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yantar da shi daga, ya biya diyarsa daga wajensa, shine ma'anan fa wadahu. Fa ba'atha ilaihim mi'ata naqatin, sai manzo Allah ya tura musu da taguwa 100. Qala Sahal, Sahal ya ce fa laqad rakadatni minha naqatun hamra'u, daga cikin su wata taguwa ja ta halbe ni, shine rakadatni. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi mai tsawo a taƙaice, wasu ƴan uwa ne guda biyu suka yi balaguro zuwa Khaibara, an gane ko, da Sahal da kuma Muhayyisa. To suna a wajen balaguron a Khaibar, sai ɗayan aka kame shi da labari akan cewa an kashe ɗan uwan shi Abdullahi bin Sahal. An kashe ɗan uwan shi da suka yi balaguro, Abdullahi ɗan Sahal, gagawar shi an jefa a cikin ijiyar ruwa. Ko da aka gaya mishi haka sai ya ce Yahudawa ne suka kashe shi, domin su musulmai ne, wata buƙata ta kawo su a ina? A garin Yahudawa. Ina akwai zargi na cewa su suka kashe shi. Sai su kawo ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi Muhayyisa da Huwayisa, wanda ɗan uwansu ne aka kashe. To sai ƙaramin ya tafi yayi magana, an gane da kyau ko, wanda shine Muhayyisa. Sai manzo Allah ya ce ka bari babba ya fara magana, bari babba ya fara magana. Wannan sai nuna ladabi na magana, idan aka zo in magana ce, wanda ya cancanta ya fara magana shine wa? Shine babba. An gane da kyau ko? To sai idan ya kasance mas'ala ce ta ilimi, to shi wannan ko ba shekaru ake dibi, me ake dibi? A wannan shine kenan. Kabirul qaumi wa in kana, me yake da suna, in kana jahila saghirun idza ruddat ilayhi al-mahaqib. Ma'ana ƙaramin shugaba ko babban mutane, in dai har jahili ne, to in aka kawo mishi mas'ala ta ilimi to dan ƙarami ne. Wa inna saghiral qaumi in kana alima kabirun idza ruddat ilayhi al-mahaqib. Amma shi kuma dan ƙarami, an gane da kyau ko, in dai mai ilimi ne to babba ne in dai aka kawo mishi mas'ala ta me, mas'ala ta ilimi. To in uwar mas'ala ta ilimi ce, shi ilimi ake dibi. Amma in mas'ala ce ta zaman duniya ko ta wata shari'a, wa ake fara bari magana? Shine babba. Shi yasa a nan sai manzo Allah ya ce masa ni kabbir kabbir, ka bari babba ya fara magana, tunda abin da ya shahi al'amari na duniya ne ba na ilimi ba. To sai babban ya fara magana, shine Huwayisa, ga wanda suke zargi ya kashe musu dan uwa. Sai manzo Allah ya ce to tunda ba ku dalili karara, za ku yi rantsuwa 50 akan su suka kashe muku dan uwanku. A wannan lokacin sai a ba ku diyar dan uwanku da aka kashe. Sai suka ce manzo Allah, an ba mu da dalili, zargi ne muke yi, to ya za a ca kun mu yi rantsuwa? Sai manzo Allah ce to in haka ne Yahuda su za su kuɓutar da kansu da rantsuwa guda 50 da za su yi na cewa ba su kashe muku dan uwa ba. Sai suka ce ai manzo Allah, rantsuwar su da ita da babu duk uwa su dai. Ba Yahudi ya yi rantsuwa ai ba komai ba ne ko? Wannan shine kenan. Suka ce ai ba za su yarda da rantsuwar Yahuda ba. Sai manzo Allah ce to shikenan, tunda ba za ku yarda ba. To da ƙarshe sai manzo Allah, dama a ɗabi'ar manzon Allah baya yarda a ce jinin musulmi ya tafi a banza. Shi yasa ka'ida ce daga cikin me yake da suna ka'idodi na fiqhu suke cewa damul ma'sum la yadhhabu hadran, damul ma'sum la yadhhabu hadran. Jinin musulmi baya tahiya banza. In dai kai musulmi ne, in an kashe ka, ko da ba a san wanda ya kashe ka ba, sai an ba da diyar ka. An gane ko? A wannan lokacin a ina za a ba da diya? Cikin me? Cikin baitul mali. An gane ko?
Cikin baitul mali, dukiyar musulmai, daga cikinta za a ɗauka a biya diyarka. Wannan shine kenan. Kenan sai manzon Allah ya ba su diya daga wajensa, domin mutum ya mutu banza haka nan kawai babu, kawai ba a darajta sa ba. Amma da mutum zai mutu a yi masa kisasi ko a masa diya, to kamar an darajta sa ne. Wannan shine a taƙaice wannan hadisin. Yana shine ake cewa kuma alqasama, rantsuwa guda 50 ga wanda kuke zargin shi ya muku kisa. Mala ya ce wa an rajulin min al-ansar, an karɓo daga wani mutum daga cikin mutanen Madina, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Kun ga wannan mutumin ba a gai ko wane ne ba ko? To da yake sahabi ne, mun gani ka'idodin hadisi, ka'idodin malaman hadisi suke cewa la tadurru al-jahalatu fi sahabi. An gane ko? Ko da ka ji hadisi an ce daga wani sahabi, to wannan ba zai hana a ki karɓan hadisin ba, ba za a ce ba hadisi ne mubham, a'a, tunda dai sahabi ne, kulluhum thiqatun udulun thiqatun athbat, dukkanin su adalai ne, su an yarda da su. Kenan shi yasa a nan ma ba a gai sunan sahabin ba. Daga wani sahabi, daga wani mutum daga cikin mutanen Madina, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lallai manzon Allah aqarra al-qasamata, ya tabbatar da qasama, rantsuwa, alama kanat alaihi fil jahiliya, kamar yadda take a lokacin jahiliya. Wa qada biha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya hukunci da ita baina nasin, a tsakanin wasu mutane, min al-ansari, na Madina, fi qatilin da'awhu ala al-yahud, game da wani da aka kashe musu